To, barkanmu da dawowa wannan darasi na biyu under base number base kenan. Yau kuma darasinmu za mu duba yadda za a yi canjin ɗin wasu nambobi zuwa binary kenan. To yanzu ɗauki misali na ɗaya, 678 base 10 ne, za mu mai da shi base 2, wato binary kenan. Sai mu ɗau na farko 678 mu raba biyu, zai ba mu 339, ya rage mana 0. Shi ma 339 mu raba biyu zai ba mu 169, ya rage mana ɗaya. Shi ma 169 mu raba shi biyu sai ya ba mu 84, ya rage mana ɗaya. Shi ma 84 mu raba biyu zai ba mu 42, ya rage mana sifili. Sai kuma 42 shi ma mu raba biyu zai ba mu 21, ya rage mana sifili. Sai 21 mu raba biyu zai ba mu 10, ya rage mana ɗaya. Sai 10 ita ma a raba ta biyu za ta ba mu 5, ya rage mana sifili. Sai biyar ɗin ita ma a raba biyu zai ba mu 2, ya rage mana ɗaya. Sai ita ma biyun in aka raba ta biyu zai ba mu ɗaya, ya rage mana sifili. Kuma ɗaya a raba biyu zai ba mu sifili, ya rage mana ɗaya, shikenan. To yanzu idan za mu yi simplifying, za mu bi shi ne daga bottom, daga nan na ƙarshen nan, sai mu koma can ɓangaren, sai mu yi arranging ɗinsu gaba ɗaya. To don haka amsar da zai ba mu 678 in base 10, in mun converting zuwa binary ya zama 1010100110. Yanzu kuma sai mu tafi ga B wanda yake 786 in base 10, shi ma za mu mai da shi base 2, sai mu ga yadda yake. To ga shi nan dai kamar yadda kuke gani, 786 a raba biyu shi ne zai ba mu 393, ya rage mana sifili. 393 in an raba biyu zai ba mu 196, ya rage mana ɗaya. 196 in an raba biyu zai ba mu 98, ya rage mana sifili. 98 in an raba biyu zai ba mu 49, ya rage mana sifili. 49 in an raba biyu zai ba mu 24, ya rage mana ɗaya. Shi kuma 24 in an raba biyu zai ba mu 12, sai ya rage sifili. 12 in an raba biyu zai ba da shidda, sai ya rage mana sifili. Shidda in an raba biyu shi zai ba da uku, sai ya rage sifili. Uku in an raba biyu zai ba da ɗaya, sai ya rage ɗaya. Ɗaya in an raba biyu zai ba da sifili, sai ya rage mana ɗaya. To yanzu don mu yi simplifying ɗin shi, za mu ɗauka kamar yadda muka ɗauki A from the bottom, za mu ɗauki shi daga nan sai mu tsallaka can, sai mu yi arranging ɗinsu. Abin da ya ba mu shine muka yi canjin ɗin shi to binary kenan. To masha Allah, yanzu gashi mun samo amsar mu 786 base 10 zuwa binary ya zama 1100010010 shikenan. To yanzu sai wannan C ɗin za mu yi converting ɗin 456 base 7 zuwa base 10. To amma shi za mu yi converting ɗin shi zuwa base 10 ne da farko tukunna. In dai abu ba base 10 yake ba, to sai an yi converting zuwa base 10, sannan sai a yi converting ɗin shi zuwa other base ɗin da ake so, ko binary ne ko kowanne base ne, sai ya koma base 10 sannan ya koma sauran base. To yanzu mu yi converting ɗin shi to base 10 tukuna. 4 times 7 raised power 2 plus 5 times 7 raised power 1 plus 6 times 7 raised power 0. In an kula, 7 square is 49, 7 power 1 is 7, 7 power 0 is 1. To muka multiplying, 4 times 49 is 196, sai 5 times 7 is 35, sai kuma 6 times 1 is 6. In mun yi jimilla, 196 plus 35 plus 6 shine zai bamu 237. To yanzu kai tsaye ya koma base 10 kenan. To kenan domin mu canza 456 zuwa base 7, daga base 7 zuwa base 2, to mun canza shi zuwa base 10, ya zama 237 base 10. Yanzu zai koma binary. Yanzu za mu gan shi yadda yake a binary. To ga shi nan 237 divided by 2 zai ba mu 118, shi ma zai rage mana 1. 118 an raba biyu zai ba mu 59, zai rage mana 0. Sai 59 an raba biyu zai ba mu 29, zai rage mana ɗaya. 29 an raba biyu zai ba mu 14, ya rage mana ɗaya. 14 an raba biyu zai ba mu 7, ya rage mana 0. 7 an raba biyu zai ba mu 3, ya rage mana 1. 3 an raba biyu zai ba mu 1, ya rage mana 1. Ita ma 1 an raba biyu zai ba mu 0, ya rage mana 1. To wannan haka yake. Sai mu ɗauka result ɗinmu daga ƙasa zuwa sama kenan, mu ga me zai ba mu total. To ga shi nan, 237 base 10 ya ba mu 11101101. To alhamdulillah, wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Ga exercise nan, sai mu haɗu a darasi na gaba.